الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Talata, muna 8 ga watan Jimadal Ula, hijira 1440 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da yau muna 15 ga watan 1 shekara ta 2019. Rana ce da muke karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan a wannan masallaci na Dr. Habibu Gwarzo da ke unguwar Hotoro, Kano. Kuma yau za mu yi darasi na uku a cikin wannan littafi. Ba mu gushe ba, muna cikin muƙaddima ta shi a Sheikh Muhammad Fuad Abdulbaki, wanda ya wallafa wannan littafi mai suna Al-Lu'lu' wal Marjan. Da mun kamar ba za mu karanta muƙaddima ba, sai muka ga tana da fa'ida. Mai littafi kullum zai littafi yakan faɗi yadda ya littafin ko kuma yadda zai yi shi da kuma irin tsarin da ya bi wajen yin shi. To kai mai karatu na da kyau ka ji wannan tsarin nashi. Muna cikin yana cikin bayanai da yake so ya nuna mana cewa menene hadisi, abinda ake ce ma hadisi, saboda mu daɗa sanin ƙimar menene hadisi. Shine zai za mu ɗora inda ya kawo magana ta waƙalar Sayyid Jamaluddin Al-Qasimi fi Ƙawa'id Tahdith. Ya ce babban malamin nan Jamaluddin Al-Qasimi, wanda Allah ya ji kama Jafar yana yawan istidlali da shi, wannan malamin wato Sayyid Jamaluddin Al-Qasimi ya faɗi a cikin Ƙawa'id Tahdith, ya yi wani littafi akan ilimin hadisi, ya kira shi Ƙawa'id Tahdith. To shine yake cewa qala al-imamu Taqiyuddin Ibn Taymiyya rahimahullahu ta'ala fi ba'd fatawi. A babban malamin nan, Imam a cikin harka ta addini, shine ake cewa al-imamu Taqiyuddin Ibn Taymiyya rahimahullahu ta'ala, a wasu sashin fatoyinsa ya ce alhadithun nabawi huwa inda al-itlaq yansarifu ila ma huddisa bihi anhu sallallahu alaihi wasallam ba'da nubuwa min qawlihi wa fi'lihi wa iqrarihi. Wato yake cewa shi hadisi na annabi, alhadithun nabawi, hadisi na annabi, huwa inda itlaqihi, yayin da aka faɗai kawai aka ce hadisin annabi, shine itlaqin abu, a ce maka wannan hadisin annabi ne, to kwakwalwarka da tunaninka ina za ta tafi? Sai ya ce yansarifu ila ma huddisa bihi an sallallahu alaihi wasallam ba'da nubuwa. Wannan kwakwalwarka za ta tafi ne tunanin abinda annabi ya ba da labari da shi bayan annabtarsa, banda kafin a aiko shi da risala, a bayan da aka aiko shi a matsayin manzo. To duk abin da ya ba da labari da shi min ƙaulihi, na faɗinsa ne, wa fi'ilihi, da aikinsa, wa iƙirarihi, da kuma tabbatarwansa. Duk sanda aka ce ma hadisin manzo, to ɗayan wannan tunaninka zai tafi, ko dai ƙaulinsa ne ko aikinsa ya yi a aikace aka kira abin a matsayin hadisi, ko kuma a gaban shi aka yi ya gani bai ce komai ba. An fahimta da kyau? Wataƙila za a iya ba mu misalai, meye ne ƙaulin manzo wanda zai iya gaya maka hadisi? Ka sani, ɗaga hannu. Ƙaulin manzo, na'am. Ba ɗaliban hadisi ba ne ku? Ta yaushe ake ta karatun hadisi? Tun daga islamiyya. Na'am.
قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في من يريد الله به خيرا.
Man Man yuridu Allahu bihi khairan yufaqihu fi din. Kaga wannan labari ne annabi ya bayar, wanda Allah ya nufe shi da alheri.
Sai ya sanar da shi addini. Ko? Kaga labari ne ai, ba aiki ba ne a nan. To wannan qaul kenan. To me misalin fi'il min fi'lihi? Na'am.
كان رسول الله sama يغتسل بفضل ميمونة.
Ha?
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يغتسل بفضل ميمونة.
Yawwa, kana sallallahu alaihi wasallam yaghtasilu bi fadli Maimuna. Manzo sallallahu ya kasance yakan yi wanka da sauran ruwan da matarsa Maimuna ta rage, yakan yi wanka da shi don a nuna mana halaccin yin wanka da ruwan da wani ya rage. Kaga wannan aikace kenan ko? Haka nan in ka ɗauko duk hadisansa da suke bayanin ya ruku'u yake, ya sujada, ya waye, ya yi ruku'u, ya yi sujada, ko kaga wannan duk aiki ne. Ko in ka ɗauko hadisin Jabir da Annabi ya taho aikin haji, ya ce ya yi kaza, ya yi ɗawafi, ya sa'ayi, ya tafi Arfa, duk wannan aikace ne. To me ne ikirarin sa? Zai ba mu misali ikirari inda aka yi wani abu Annabi ya karara, ya shiru, ya ƙyale, bai ce komai ba. Na'am.
Kamar hadisin ba zan iya hararo shi ba, amma kamar hadisin cin damu.
Na'am. Hadisin cin damu.
Da aka ci damu, bai ci ba amma ya tabbata.
Na'am, bai ci ba, shi aka kawo farfesun damo a matsayin su inda ya je a wurinsu kamar abin nan ya girmamawa, sai ya shiru, bai ci ba, amma ko bai ci ka a ci ba. Kaga ya nuna kenan ya tabbatar da cin damo halal ne. Haka nan sadda wani ya zo an gama, ya makara, bai samu ya rakatai fajiri ba, ko sai da aka gama sallah, tunda an ce in an tsaye da sallah maktuba babu kuma wata sallah ta nafila. To sai da aka gama sallar asuba, sai tsagam ya tashi zai raka'a biyu. Annabi ya bar shi ya gama. Sai da ya gama ya ce, "Kai ka mai da sallar asuba raka'a huɗu ne?" Ya ce, "A'a, raka'o'in nan ne biyu ya Rasulallah, da ka ce wanda bai yi su ba kamar a tattara dukiyar shi da iyalinsa da komansu a ƙone a kan idon shi, asarar da yi. Ita ce sallar rakoyi biyu da ake ba alfijir ya keto kafin a yi sallar asuba, su ne ban samu ne ba na iya." Na bai shiru, bai ce mai dan me yasa ba, kar ka ƙara yi, ko ya shiru. Kaga kenan ya zama me? Ya zama sunna. Waɗannan su ne nau'o'i uku na hadisai. To sai ya kawo magana shi, ya ce duk sanda aka ce ma hadisi, tunaninka zai tafi ɗayan abubuwan nan guda uku ne. Kun gane? To sai ce wa min huna kana al-farqu bayna adad al-ahadithi allati jama'aha mu'allifu kitab Zadul Muslimi fi mattafaqa alayhi al-Bukhari wa Muslim wa qadaruha 1368, wa bayna adad ahadith al-lu'lu' wal marjan wa qadaruha 2006. Sai ce kenan in haka ne, shi yanzu yana so wani adadi na hadisai yake so ya shigo da su a matsayin su ma muttafaqun alaihi ne. Sai ce to tunda haka ne, bambancin adadin hadisai wanda ya wallafa littafi na Zadul Muslim fi mattafaqa alaihi al-Bukhari wa Muslim, wani can waye ne a baya mun karanta shi, a sunan shi mun karanta shi a baya, kuma ta yawwa, Habibullah, Sheikh Muhammad Habibullah Ash-Shanqiti, cikin irin mutanen Shanaƙiɗa. Kun san Allah ba su hadda da kaifin ƙwaƙwalwa. Su ilimi yawanci rubuta suke allo suna haddacewa. Mun haɗu da su a jami'a, sai ga matashi ya haddace maka Alfiya ta Imamu Suyuti a ilimin hadisi, kuma ya haddace maka Alfiya ta Ibn Hisham a ɓangaren nahau, sannan ya haddace maka hadisan nan na Bulugul Maram, ya haddace maka su. To su hadda suke, sai kuma yawanci wasu makiyaya ne, yana kiyo amma da allon shi yana karatu. Ƙur'ani hadda shi da ake rubuta logar dawa suke mu a nan. To in sun gama sai kuma su koma ma ilimin hadisi, fiqihu, sai su rubuta su riƙa haddace shi kamar yadda ake karatu a lokai ta biyawa haka haddace. Haka suke ma ilimi Shanaƙi da mutanen Murtaniya kenan. Imamu Shanqiti yana cikin su. To shi ya fara yin littafi mai irin wannan zubin, a tattaro hadisan da Bukhari da Muslim suka yi ittifaki, a tattara su cikin littafi guda. Su sauran malamai kawai cewa suke muttafaqun alaihi sun ci karo da shi. To shi ya ce tunda haka ne, akwai bambancin adadin shi wancan malami da ya a cikin littafin shi Shan Muhammad Habib Ash-Shanqiti mai suna Zadul Muslim fi mattafaqa alaihi Bukhari wa Muslim, guzurin musulmi akan hadisan da Bukhari da Muslim suka yi ittifaqin ruwayar su kenan ko? Domin shi adadin hadisan da ya tara a ciki su guda 1368. Amma shi ko nashi shi wannan wakilan Muhammad Fu'ad Abdulbaqi ya ce shi nashi abin da ya tattara cikin Allu'ulu wal Marjan hadisi 2000 ne da guda shida. Kaga da wannan da wancan ai da bambanci ko? Ina jin da bambancin wajen hadisi nawa kenan? 630 da nawa? A'a, da takwas dai ko? 638 bambanci tsakanin na shi wancan. To kaga an sami wani adadi na hadisai. Me yasa? Saboda shi hanyar da shi wannan malamin da ya tattara ya bi ya fitar da muttafaqun alaihi, akwai wata ƙa'ida da ya ƙara, shi yasa ya daɗa samun adadin, wanda shi wancan da wanda ya Zadul Muslim bai yadda da wannan ƙa'idar ba, ko kuma bai ɗauke ta ba. Za mu ji kila ƙarinta ko kuma a baya mun faɗe ta wancan darasinmu na rana ita yau. Hanyar ita ce cewa idan hadisi ya fara da kana ko kuma naha ko nuhina ko kuma kunna naf'alu, mun gane su. To duk waɗannan shi wannan malami mai Allu'ulu'ul Marjan duk ya saka su cikin hadisan manzo. Duk magana ce ana wato ana ɗaukar su a matsayin marfu'ai. Mun yi magana satin da ya gabata wacce take da ma'ana uku. Akwai malaman cikin malaman hadisi da suka ce ba hadisi ne marfu'i ba, ko akwai wanda suka ce hadisi ne marfu'i amma idan an fito da maganar zamani, ko mun kasance muna aikata kaza a rayuwar manzo, mun kasance an hana mu kaza a zamanin manzo. Kun gane da kyau? To idan an faɗi wannan to ya zama marfu'i. Masu ra'ayi na biyu kenan, kun gane? A'a, masu ra'ayi na uku su ne jumhur, su suka ce ai idan sahabi, kun gane, sahabi ne ya ce mun kasance an hana mu kaza ko muna aikata kaza, to wannan hadisi ne marfu'i. Dan sahabbai adalai ne, ba za su faɗi wani abu a zamanin annabi su ce an hana su. Zai hana su? To sai dai manzo. To shi wannan ƙa'ida ya ɗauka, shi yasa hadisai suka ƙaru. Kun fahimta? Domin ta rajaha a matsayin cewa ita ce magana ingantacce a cikin maganar jumhur. Kun fahimci wannan? To sai mu ci gaba da gaba ta gaba, sai ya ce fadunaka ayyuhal qari kitaban ko uhsi jami'al ahadith allati hiya fi a'la darajatin min darajati sihha. Yace fadunaka, kamar ka ce gashi, wato gashi ka karɓa, riƙe, kama, gashi nan a gabanka. Me a gabanka ya kai ɗan uwa mai karatu? A dukkan nan masu karatu ne ko? Ga littafi nan a gabanka na baka, wanda na ƙididdige na lissafi dukkan hadisai wanda su ne mafiya ɗaukaka daraja daga cikin darajoji na hadisai. Ai mun yi shi karatun rana ita ba maimaita zan ba. Mene kina hadisai mafiya daraja? Su ne mattafaka alaihi al-Bukhari wa Muslim ko? To iya su ne kaɗai zai kama kana wanda suke mattafaka alaihi al-Bukhari wa Muslim. Ce to ga su na lissafe maka su, na tattaro maka su. Fa ahriz nafsaka fi hirzihi, ka tattara kanka wajen wannan tattaruwar hadisai, kai ma ku zama tare. Kun san hirzi ko? Abinda za a sa a tsare a kulle ba mun iya abin nan. To ga hadisan na tattaro su, to kai ma shigo da kanka ciki. In wani a kulle suke, to shiga cikin wannan kullewa. In wata taska suke, to ka shiga kai da hadisan ku zama tare kenan. Sannan ya ce washdud yadaika bi gharzihi, ka ƙarfafi hannunka, wato bi gharzihi bi ma'ana bi tamassukihi kenan. Wata lugha ce wacce da na koma na ga malaman hadisi da yawa suna wannan magana da yawa. Da na koma cikin sharhin Muslim, sai na ga sun faɗi wannan magana kamar wani karin magana ne. Gashi nan yanzu duk inda kake ka zama kana tare da hadisan nan. In ɗaka kake inda za ta zama hadisan nan suna nan tare da kai. Sannan hannunka ya kama su ya riƙe gam, kar ka yadda hannunka ya sake su. Wannan duk ana jawo hankalinmu ne ɗaliban ilimi. Da yau za ka ga ɗalibin ilimi kunya yake a gan shi da littafi riƙe, kunya yake a gan shi da jaka, kunya yake a gan shi da envelope, kunya yake a gan shi da fayil, wani abu dai na takardu. A'a, shi kawai sai dai a gan shi single kawai. Ga su nan ka shiga jami'o'i ka gani yana karatu, amma ba wata alama karatu ta tare da shi. To ka riƙe littafan nan, ga su nan na tattara maka su. Sai ya cika muƙaddimar shi da cewa rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasula faktumna ma'a shahidi. Can ya buɗe da ayoyi ko? Sannan ya cike da wata aya, ya Ubangijinmu, amanna bima anzalta, mun yi imani da abin da ka saukar, shine Qur'ani da sunna, domin sunna ma maganar manzo ce. Sannan wattaba'ana rasula, mun fa bi manzo, mun sallama, mun miƙa wuya. Faktubna ma'a shahidin, ka rubuta mu cikin masu shaidar yadda su da abin da Allah ya saukar da kuma abin da manzo ya faɗi, kuma cikin shaidar wanda suke bin manzo. Ka rubuta mu ya Ubangiji. Ba shi ne ƙarshen dacewa ba? A zama kana cikin masu shaida ka bi Allah, ka bi manzo, ka yarda da abin da aka saukar. Allah ka rubuta mu ciki. Wannan aya tana cikin Ali Imran aya ta 53. Sai ya ce wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Tsiran Allah su tabbata a bisa shugabanmu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da alayensa da sahabbansa, tsira masu yawa. Annabi yana cewa ana sayyidu walad Adam wala fakhar, ni ne shugaban 'ya'yan Adam ba da alfahari ba. Haka annabi ke faɗi, shi ne shugaba ko kai dole ka yadda ka sallama shi ne shugaban wannan al'umma, wanda Allah bai halicci wata halitta cikin 'ya'yan Adam mai daraja kamar sa ba, ko ba zai halitta ba. Sai aka ce gaba ɗariƙatu wad'ul kitab, ɗariƙatu wad'ul kitab, hanyar da ya bi ya sanya wannan littafi ya zama littafi. Tunda zai mu'amala ne da hadisan Bukhari da na Muslim. Bukhari akwai manhajin shi wajen rubuta Bukhari, shi ma Muslim da nashi. To ne ya bi? Tunda hadisai sun yi ittifaƙi ruwaya, amma manhaji na fitar da hadisi sun yi ittifaƙi, to shine zai gaya mana shi yanzu wane ya bi, tunda ya halatta ya biya manhajin kowa ko? Ya ce ƙala Muslim bin Qasim al-Qurtubi wa huwa min aqrani ad-Daraqutni fi tarihihi inda zikri Muslimi. Wani babban malami na hadisi wanda ya rayu wajen karni na 300 kenan, fiye yin karnoni, yake cewa sunan shi Muslim bin Qasim al-Qurtubi, mutumin Qurtuba ne, can Andalus kenan a yanzu. Ya ce huwa min aqrani Daraqutni, wannan malami na daga cikin tsararrakin karatu na Imamu Daraqutni. Fi tarihihi, a wani littafi nashi mai suna Tarikh inda zikiri Muslim, yayin da ya zo yana ta ba da tarihin manyan malamai hamshakai wanda suka riga shi. To da ya zo kan Muslim, ga daga abin da ya faɗa mashi, ya ce lam yada ahadun mislahu, ba wani da ya sanya littafi mai tsari mai daɗin karantawa kwatankwacin Muslim. Duk da Bukhari malamin sa ne, yana gaba da shi, to a wajen tsarin zubin littafi da babuna da kitab da waye, ya ce babu wanda ya kuma irin Muslim. Ka san baiwa ce ko da falala, sai a ba wannan kaza, a ba wancan kaza, haka rayuwar al'ummar manzo take. Ba wanda ya ce ya ɗora littafin tsari mai kyau irin Muslim. Wa haza mahmulun ala husnil wada'i. Me yasa faɗi wannan magana? Zaka fassara ta shine mahmud, zaka ɗauke ta ne a bisa kyakkyawan zubi da ya ma littafin, wa jaudatu tartibi, da kyakkyawan zubi, shi ma tsari kenan, tartib, kaza na bin kaza, kaza na bin kaza, kaza har zuwa ƙarshen shi. Wasu hulati tanawuli, da sauƙin amfani da abin da ya rubuta ɗin. Ka shiga babu kitab na sallah, an gama, a shiga na kaza, a shiga na kaza, a tsare.
Ƙarƙashin kitab ɗin a yi babin kaza, babin kaza, babin kaza. To wannan ba ƙaramin bambanci yake da shi Sahihi Muslim akan sauran littafan hadisi ba. Ya ce fa innahu ja'ala likullin hadisan ko mawdi'an wahidan yaliqu bihi. Wato ya sanya a kowane wuri, ya sanya mashi hadisi a wurin guda ɗaya wanda ya dace da shi. In ya kawo hadisi, to zai ga in yi babin, sai ka ga kana karanta hadisin sai ga ya dace da babin. Jama'a fihi turuqahu allati irtadaha wa ikhtara dhikraha. Sannan ya tattara hanyoyin da aka yi ruwaya na shi hadisin ƙarƙashin wannan babin wanda shi ya yarda da wannan wato hanyar ta ruwayar, sannan ya zaɓi ya ambace ta cikin littafinsa. Inda za ku je ku karanta Bukhari, alhamdulillah, kwanan can bara muka sauke shi da Dr. Sani, karatun da muke duk Asabar. Aka sauke Bukhari wajen shekara 7 muna karatun. Yanzu ana nan ana Muslim. To in ka karanta za ka ga shi tsarin Muslim daban ne da tsarin wa Bukhari. Muslim yadda yake, in ya faɗi hadisi, ya mai babi, ya faɗi hadisin, to sai ta kawo irin wannan hadisin amma da bambancin ɗuro. Kun gane? Da bambancin ɗuruk, wannan ɗariƙa wani ce wannan, amma ya tattara su a wannan, sai ya gama faɗin su tas. Yasa sai ga ƙarƙashin babi ɗaya da wajen hadisi 10, hadisi 20. Saboda diya yadda da wannan ɗuruk ɗin, shi a wurinsa yana ƙarfafa wannan fa hadisi hanyar da ake ruwan shi ba fa kaɗan ba ne. Shi Muslim shi kuma da nashi tsari, shi Bukhari da nashi tsarin ba haka ba. Kun fahimta da kyau? To shine ya ce wa aure da fihi alfazahu al-mukhtalifa, sai ya kawo lafazan hadisin wanda suka zo da ruwaya, duk ruwayoyin ya kawo su da lafuzza daban-daban. Kamar yadda muka yi misali akan hadisin mai innamal a'malu binniyat, hadisi ɗaya ne amma alfaz daban-daban. To da zaka je ka karanta Bukhari, zaka ta Muslim kai, zaka yi ta tsinta wannan ya zo da ɗariƙa wani da lafazi kaza, ya ruwaito shi ta hanyar wani da lafazi kaza, ta hanyar haka da zaka ta ji. Shi haka ya tsara littafin shi. Ya ce bi khilafil Bukhari fa innahu yadhkuru turuqa fi abwabin mutafarriqa. Shi Bukhari, sabanin Bukhari, shi da Bukhari sahihinsa sai ya riƙa faɗin hanyoyin hadisin a cikin babuna daban-daban. Yanzu na mun yi misali na innamal a'malu binniyat, ya faɗe cikin aure, to ya faɗe wajen me? Wajen rantsuwa, ya faɗe wajen hijira, ya faɗe wajen niyya, ya faɗe wajen imani. Hadisi ne ɗaya amma ya faɗe shi wurare daban-daban, ba wai wuri ɗaya tattara shi ba. Kun gane da kyau? Sai ke cewa wa yuradu kathir, wato wayun uko haka ne, wa yuradu kathiran min al ahadith fi ghairi al abwab allati yatabadaru ila dhihn annaha tuzkaru fi. Imam al-Bukhari zai kawo hadisai a wasu babunan da baya ɗarsuwa a cikin zuciya wannan hadisin za a faɗi a babin. Wannan yana faruwa, sai ka ga Buhari ya faɗi hadisi a matsayin ka da iri na ƙananan ɗalibai, sai ka rasa to wai ina muhalli sha da hadisin, me alaƙa hadisin da babi? Shi kuma akwai alaƙar, sai ka koma sharhi na malamai, sai Ibn Hajar ko sannan ne yake ta gani suna ta ƙara ma juna ilimi. Kila Bukhari ya faɗi hadisi nan saboda kaza, wani zai ci a kila saboda kaza, to shi dai ya faɗi. Amma kai ƙaramin ɗalibi iri na ba za ka yi hararo wai ma me muhallin shahid, sai ka tumbatsa cikin karatu sannan za a gane Imamul Bukhari akwai dalilin da yasa ya faɗi hadisin. Shi yasa hadisi ɗaya sai ya faɗi wajen babi ko kitab 10, shi ya gano can. Yanzu wannan inamal amalu biyu me yasa ya faɗi? Ka ga wani niyyar kawai ya kalla yasa cikin me? Kitabul iman. Saboda niyya tana cikin abin da in baka kudirce imani ba da baki ka faɗi, aikin banza kai. Ko da ya kawo shi wajen aure fa, wanda ya niyyar aure kenan ya tafi ya hijira dan ya aure, in ya auren shi kenan auren ya yi ko bai ba? Amma kuma ladan niyyar hijira fa babu, dan niyyar aure. To haka ya ta haka malaman suke. In kana karatu sai ka ga cewa Allah ya ba su wata ƙwaƙwalwa malam.
Wacce babu irin ta a yau. Shi sa wanda zai zo ka ji na neman ya soki abin da suka yi, wallahi ya saki hanya kuma bata zai, bata zai. Ya ce wa qad waqa'a bi sababi zalika a zalika linnasi ne min al-ilma annahum nafaw riwayat al-Bukhari li ahaditha hiya mawjudatun fihi. Yace wannan ya ja, wannan sababin ya ja wasu mutane suka yi riƙa kore hadisan da Bukhari ya rawaito. Hadisan suna nan cikin Bukhari, amma saboda me? Shi yana ga kamar wannan hadisi ba ma inda za a samu a wani babi ko kitab cikin Bukhari, sai kore shi. Saboda shi me? Haisu lam yajiduha fi madhanni hasabiqa ila al-fahmi, saboda bai yi zaton zai same su ba a iya fahimtar shi da zaton shi, hadisan bai zo ba cikin Bukhari, sai ya ce ai hadisin nan Bukhari bai rawaito shi ba. Kuma hadisi Bukhari ya rawaito shi, kai ne dai baka karanta ba ko ilimin ka bai kai ba. Amma kai da kai babin ka kana so ka ɗauko hadisai ka saka ƙarƙashin babin, kana so ka ɗauko hadisin Bukhari, sai ka rasa ina wannan hadisin yake. A yanzu hadisi an kashi kitabul iman, an kai shi kitabul sala, an kai shi kitabul itiki, an waye ne? Kai ka zo ɗan ƙaramin malami za ka yi littafi, kana so ka yi maganar sallah, ko hadisi yana can cikin maganar aƙida, za ka yi tunanin shi? In ka laluba ka laluba ka ga babu, kawai sai ka ce kai, Buhari bai rawaito shi ba, sai ka wuce ka tafi ka lalubo Muslim. Wannan maganar da yake kenan. Ya ce lihadha kana tartibun sahihun, wato kana tartibu sahihi Muslim huwa tartibu allazi tawakhaituhu wartadaituhu fa akhastu minhu asma'a kutubihi wa abwabihi ma arqamiha, wa akhastu min sahih al-Bukhari nass al-hadith alladhi wafaqahu Muslim alayh. Yace wannan dalili da na leƙa na leƙo na gani dai zan haɗa hadisin da Bukhari da Muslim ya suka rawaito, amma na ga babin Buhari yadda ya tsara shi da babin Muslim yadda ya tsara abuwa da kuma kitab, su yasa sai na bi tsarin sahihin Muslim da irin tartibin da ya wannan shi na nufa na yarda da shi, shi yasa na ɗauke shi, wato ainihin wato sunayen kitab da zai ya ce kitabul iman, kitabul zaka, kitabu wane ne, kun gane? Sannan da babunan da zai a ƙarƙashi. To wannan tsarin hadda ma raƙam ma arqamuha, hadda namba da yayi, to wannan shi na ɗauka. Wa khastu min hadith al-Bukhari nass al-hadithi alladhi wafaqahu Muslim fi alaihi. To sai kuma in je in ɗauko wato daga cikin Sahih Bukhari nassin hadisi wanda ya dace da wancan na Muslim. Amma in kun gana ce kitab kaza babu kaza, to fa ba nawa ba ne, tsarin Muslim ne shi na bi. Saboda haka in na bi na kawo, to sai in lalubo hadisin shi kuma Bukhari da ya muwafaka da shi, sai in kawo shi auren. Kun gane? Sai in ce Bukhari ya rawaito shi wuri kaza, wuri kaza, kamar yadda zai faɗa mana. Shi ne cewa bayyantu aqiba sar da kulli hadithin mawdi'ahu min sahih al-Bukhari bi dhikri ismi al-kitabi wa unwan al-babi ma'a arqamiha. Wannan gama sai in bayani bayan na kawo hadisai ɗin, to sai kuma in bayanin kowane hadisi da na kawo a wurinsa daga shi cikin Bukhari ɗin ta hanyar faɗin littafi ko kitab da shi Bukhari ya rawaito hadisin cikinsa da unwanin babin tare da lambar hadisin. Kun gane aikin da zai ya faɗi hadisi, ya kawo hadisin Muslim a babin zakka misali, to sai ƙasa ba kuma sai ya sake maimaita hadisin Bukhari ba, sai ce shi kuma Bukhari ya rawaito shi kila cikin kitabu sala. Kun gane? Da za a iya samun hadisi ɗaya cikin kitabu sala da wancan ko, to sai ya faɗe shi da kitab da babi da ma lambar hadisin. A matsayinka na ɗalibi ilimi kana so sai ka koma ka je ka duba, ya ka duba cikin Bukhari dan ka ƙaru. Saboda wannan karatu ne kamar zai dunkule mana wani ilimi ne a dunkule, ya mana samarin shi. A matsayinka na ɗalibin ilimin mun karatun nan, kullum za ka iya komawa ka duba hadisin cikin Bukhari, ka duba cikin Muslim, ka duba wai wani sharhi Imamun Nawawi ya ma hadisin nan cikin Muslim.
Sai ka koma cikin Bukhari, wani sharhi Ibn Hajar cikin Fathul Bari ya hadisin nan, dan ka ƙara ƙaruwa malamai. Kun fahimta? To sai shiga cikin littafi ko? Wannan da ya ce bismillahir rahmanir rahim, babu taghlizul kadhibi ala rasulillah, babin da zai bayani akan kausasa, wato ko ƙarya, kausasa wa'azi da jan kunne a bisa yin ƙarya ga manzo sallallahu alaihi wasallam. To shi Muslim ya yi muƙaddima. In karanta muƙaddima za mu sai mu shekara mana yi, mai faɗi da babuna da yawa da ya a ƙarƙashinta, wajen babi bakwai. Amma shi wannan malami, shi Muhammad Fuad Abdulbaki, sai ya ga tunda muƙaddima ce da wasu bayanai na maganar hadisi da karɓa hadisi da waye, kawai sai ya ɗauko mana babi ɗaya a ciki saboda muhimmancin shi, ya ƙyale sauran muƙaddima gare ka kai ɗalibin ilimi, ka je ka karanta, za ka ga magana irin ta malamai mai daɗi. Amma yanzu iya babin ya ɗauko mana, ya tsamo hadisai guda huɗu ƙarƙashin wannan babi ɗin. Mun fahimta da kyau. Sai ya ce hadisu Ali ƙala ƙala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam la takzibu alayya fa innahu man kadhaba alayya falyalijin nara, falyalijin nara. Da wannan lafazin wannan a inda muna da lokaci sai mu ɗan riƙa tarjama ta sahabi. To za mu duba mu ga yiwuwar haka, amma lokaci ne muna so mu ɗan riƙa yin karatun da a matsayin kai za ka riƙa koma kana ƙara neman ilimi cikin sharhin wannan littafai. To mun na dire da na sami lokaci zan nemi mana tarjama, kamar yanzu da muka ce hadisin Aliyu ne ko waye Aliyu? Ali ibn Abi Talib shine ainihin wanda yake farkon yaro da ya musulunta wurin manzo sallallahu alaihi wasallam cikin yara. Ali ibn Abi Talib shine khalifa na huɗu, shine dan baffan manzo sallallahu alaihi wasallam, shine wanda ya tashi ƙarƙashin reno da tarbiyya da koyarwa ta manzo sallallahu alaihi wasallam, bai taɓa bauta ma wani gunki ba, kuma shine sirikin manzo sallallahu alaihi wasallam da annabi ya ɗauki ‘yarsa Fatima ya bashi. Shine annabi ke ce mai Abu Turab. Wata rana ya ɗan sami saɓani da iyalin shi, kasan tsakanin harshe da haƙori ma ai akan saɓa ko? To su rayuwar sahabbai darasi ce. Sun ɗan sami saɓani ya fushi, sai ya taho masallaci zo ya kwanta. To masallacin ba irin naku ba ne wannan mai kafin mai, a'a, masallaci ne irin na manzo, mai rairayi ne, yashi ne kawai. Ya zo ya kwance shi wurin, shi na annabi ya shigo sai ya gan shi, ya tambaya aka yi, shi ne yake mai ɗan barkwanci, ya ce ya Abatura, ya baban turbaya. Nabi ya lallasa ya kakkaɓe ya ce tashi zai je haƙuri. To kaga wannan shine Ali ibn Abi Talib, shine wanda annabi, duk da malamai suna cewa ma riwayar akwai magana akan ta, sadda zai hijira ya ce je ya zauna akan shimfiɗarsa. Malamai suna da magana kan ingancin wannan riwayar. To dai renon manzo ne sallallahu alaihi wasallam, yana cikin ahlul baiti, yana cikin yan gaban goshi na manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma wanda shi Allah ya azurta da jikokin manzo Alhassan da Alhussein, jikoki wanda annabi ke ce masa kamar jinin jikinsa ne su, kamar hanta, wato kamar hantarsa ce. To duk wannan kaga falalarsu ce, za a zauna ita bayani sai karatun ya kare ana kaɗan san abu kaɗan, saboda illa wannan 'yan shi'a ɗin, ka riƙa ɗan sanin waye sahabi da matsayinsa ko. To shine Ali ibn Abi Talib shine ya rawaito mana wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la takzibu alayya, kar ku yadda ku yi man ƙarya, fa innahu man kadhaba alayya, lallai duk wanda ya man ƙarya, falyaljin nara, ya shiga wuta. Eh, yaliju shine shiga kenan ko? To ya shiga wuta kawai, umarni annabi ke ba shi ya shiga wuta, saboda ya yi abin da zai kai shi wuta. Allah ya tsare mu. Kun ga ashe yi ma kowa ƙarya haramun ce, to ta fi zafi da tsanani da babban laifi Mutum ya girmama manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ƙarya. Falyalij ma'anarta falyadkhul kenan, ya shiga kawai, ya je ya shiga wuta, Allah ya tsare mu. Hadisi na gaba shine akhrajahu, shi to ga aikin da ya ce zai mana. Kaga wannan hadisi sai ce akhrajahu al-Bukhari fi kitabil ilmi. Kaga kitabul ilmi shine namba ta 3 kenan. Sannan sai ce babu ism man kadhaba alayya ko kuma ala nabi ne ko? Dan kaga alayyan nan zai zo da haka, sai dai ka ce ko man kadhaba ala nabi kenan. Nan wasalin da ya kuskure ne a nan, shi bai ma yi wasalin ba. Ya shi Imamul Bukhari ya kawo hadisi cikin kitabul ilmi, shi ko nan kun ga ya kawo shi cikin farkon muƙaddimarsa kenan, babi na 38 in za ka neme shi cikin Bukhari. Raƙam na hadisi shine hadisi na ɗari da nawa? 106. To sai hadisi na biyu, hadisi Anas ibn Malikin radiyallahu anhu qala innahu la yamna'uni an uhaddithakum hadithan kathiran anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala man ta'ammada alayya kadhiban falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wannan hadisin Anas ne. Waye Anas? Anas dan Malik kenan, shine khadimin manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda lokacin da annabi ya hijira, domin shi ba ansari ne, ya iso Madina, sai mahaifiyarsa ta wanko shi, ta taso shi, ta kawo shi wurin manzo, ta ce ya Rasulallah, ga shi nan ya maka hidima, na sallama shi gare ka. Anas ya ce ya yi ma annabi hidima shekara 10 nan da ya ta hijira a Madina, bai taɓa ce mai dan me yasa kai kaza ba kai kaza ba. Wato yana so Anas ya gaya mana halayyar annabi kenan. Wata rana annabi ya aike shi a matsayin shi na yaro, ya tafi hanya, sai ya gamu da yara suke ta wasa. Sai annabi ya zo ya gan shi na ta wasa da yara. Kaga kilan kai ne sai faɗa, kila har da duka. Annabi ya ce me yasa yake eh mai dai abin da shikenan, wuce ya tafi. Ka dubi halayya. Haka nan wata ran annabi ya aikai, sai baba shi ta ce ina za ka yi? Ce annabi ne aikan. Ta ce me aike ka? Ya ce sirrin manzo ne sallallahu. Ka dubi dan Allah mala, sirrin manzo ne. Mahaifiyar shi ce, amma bai gaya mata ba. Yanzu da kai ne shikenan, koma ba mahaifiya ba, aboki, sai ka gaya ma ya wuri kaza kaza kaza. Ka duba, ya sami albarka zama da manzo. Annabi ya masa addu'a Allah ya marayuwarsa albarka, ya ba shi zuri'a mai albarka, ya kuma tsawaita masa rayuwa mai albarka. Yana cikin sahabbai da suka yi rayuwa mai yawa, ƙarshen mutuwa cikin sahabbai. An ce ya haifi ‘ya'ya wajen 80, ‘ya'ya masu albarka, ga rayuwa mai albarka, ga irin abin da ya samu gidan manzo, ya mai hidima. Kun sai ba matsalar da muke fuskanta, wanda ke maka hidima kuma yana ƙoƙari san sirrin kai zai yaɗa. Na kusa da kai, mai shiga gidanka, wanda larura take ba shi dama ya shiga, ya san matsalolinka, tunda rayuwa ana rasa matsaloli ne. To sai ka ji ya je yana faɗi, a yanzu matsaloli, yanzu iyalan shi ma ta yau kai in ka je da matar shi take juya shi. To kai ba za ka juyu ba kai kenan, shi matar tana juya shi, kai fa. Ka dubi Anas ya zauna tare da manzo, annabi matan suka yi mai laifi har ta kai ya ila'i, ya yi masu hijira, ya tafi ya ƙyale su kwana 29 ko ya dawo. Aka zo suka ce irin halin mata, to yau ai watan kwana 29, ka ce wata za ka yi. Ya ce to ai wata shi kwana 29 yake ko 30, duk ɗaya ne. Ka duba fa, duk rigingimin nan suka yi abin nan, aka saukar da ayoyi cewa in ba su abin nan an ba annabi dama ya sake su ya canza wasu. Amma kun taɓa jin wata ruwa Anas ya fita ya ce gidan annabi ana kaza? To yau fa masu hidima a gidajen masu yin hidimar taimakon juna, kai ka taimaka mai, shi ya taimaka ma, amma sai ka dinga jin ya maɗiɗi, ya maɗiɗi na surutu.
Mace za a ɗauka mai hidima a gida ta amfana ta, amma sai ka ci tana fita tana kai surutu, ai kaza kaza, ai kaza kaza. Wannan ya dace da halin sa Anas? To sai mu koya. Shi ma ba na so don muka shiga cikin wannan tarjama ɗin, kun san abin sai karatu yake tafiya ko? To shine kala yake cewa innahu la yamna'uni an uhaddithakum hadithan kathira. Wallahi yana hana ni in riƙa ba ku labari, labari mai yawa. Saboda me? Annan nabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ta'ammada alayya kadiban, duk wanda ya ganganta man ƙarya, falyatabawa maqadahu minan nar, ya nemi wurin zamansa a gidan wuta. Eh, ya nemi inda zai dawwama, tabawwa a finnar, ya nemi inda za shi ya zauna kawai. To kaga tun da shi ya zauna da annabi, yana da labaran da zai tabawa ko na hadisai na waye, amma sai yake ganin kada ya je fa ya faɗi abin da ba haka annabi ya faɗi ba. Shi yasa yake cewa yake hana shi yawan yawan magana mai yawa. To dan Allah ka gwada maganan nan yau da yau, 'yan social media da 'yan sojojin baka, ka gwada ta da magana Anas fa, sahabi ne mai imani mai tsoron Allah, yake cewa yana abin da ke hana shi yawan magana sosai shine saboda magana da annabi ya faɗi. To shi ya zauna da annabi, zai ba da labari zai ce annabi ya ce, amma sai mai abin da ya tabbatar ya kiyaye sannan zai faɗi. To mu ko yau zance ba haka yake ba, baka ji shi ba, a'a an yaɗa, wanda ya ɗan gaskiya ce ƙarya, kai ma sai ka fara posting, ka tura kawai daga an faɗi magana ba ka tabbatar da gaskiyar ta ba, ko ka je kai ta faɗi. Kaga sai mu kula da wannan saboda mu kiyaye. Sai wannan hadisin ka koma Bukhari, akhrajahu al-Bukhari fi kitabil ilmi, shi ma ya ka koma cikin kitabul ilmi, shine kitabi na uku, sai kuma babu ithmi man kadhaba ala nabi sallallahu alaihi wasallam, raqam 108, babi na 38. Sannan cikin wannan babin shi kuma rakam ɗin hadisin gashi nan, shine hadisi na 108. In ka koma Bukhari za ka ƙaru. Hadisi na uku, hadisi Abi Hurairata عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ومن كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. Hadisi Abi Huraira shi ma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa man kadhaba alayya muta'ammidan, duk wanda ya ganganta man ƙarya da gangan, abin da ban faɗi ba ce na faɗi, to ya nemi wurin zamansa a gidan wuta. Kaga lafazin ya kama da wancan ko? Abu Huraira, waye Abu Huraira? Abu Huraira shine wanda duk da ya musulunta daga baya ya zo ya musulunta wurin manzo, amma ya lizimci manzo fiye da dukkan yawancin sahabbai. Duk inda annabi zai shiga yana nan. Kaga ya ba annabi zai shiga wurin iyalin shi ne kawai, jira yake hadisi annabi ya faɗi, ya abin nan, ya kiyaye shi, ya kiyaye. Ko shi yasa duk sahabbai ana faɗa ma hadisai da suka kiyaye hadisai, to shine namba farko, saboda kullum yana nan tare da za ya tafi yaƙi da shi, zai tafi aikin hajji da shi, yana zaman gida yana nan a majalisar shi na nan, zai ko kama ruwa zai tafi zai riƙe ma annabi buta ta kama ruwan ya raka shi. Ko duk inda zai tafi har ƙofa sai ya shigo zai riƙo mai takalma, sai za su yi sallama ya shiga cikin iyalin sannan sai ya koma. Shi yasa ya fi kowa tattara hadisai. Abu Huraira da yan Shi'a suke zagin shi, wanda ya zauna da annabi komai ya yi da shi komai, ya za a yi ba zai abin nan ba. Amma yan Shi'a saboda sharrin su sai su ce wai yana faɗin magana santi ce, ya zauna ya ci abinci ya ƙoshi sai ta santi. To yanzu wannan kaga shari irin wannan, sahabin manzo irin wannan mai daraja. Kuma Abu Huraira farkon nan yake aure, ya zauna shi kawai sai harkar ilimi, annabi ya faɗi ya kiyaye. Sai can daga baya bayan mawafatin manzo, lokacin Allah ya azurta shi ya aure abin nan. Shi yasa ba za ka ce ƙin aure gaba ɗaya wai da ci da Abid Darda. Abid Darda haka. Shi yasa kaga in kana da yare suna da haƙƙin su kuma dole ka ba su wannan. Wato Abu Huraira haka Allah ya azurta shi da tara hadisan manzo sallallahu alaihi masu yawa. To wannan hadisin nashi akhrajahu al-Bukhari fi shi ma dai kitabul ilmi. Kun ga da hadisin Bukhari ya kawo sanan, saboda shi Bukhari ya kawo su ne a cikin kitabul ilmi, saboda kar ka je ka faɗi abin da ba daidai ba da sunan ilimi. Kamar yau ka san ana tama shi ilimi hawan kawara. Eh, sojan haya kawai sai ka ji an naɗa mutum a matsayin malami ya ce annabi ya ce ko annabi bai ce ba, kawai saboda a yarda da shi. Eh, A rediyo haka za ka yi ta ji yanzu ana fira da mutum mai sai da magunguna, sai ya gama ƙarerayin shi kuma sai ya fara tallan magani. Allah ya tsare mu. To shi ma dai a cikin babu ismi man kadhaba ala nabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma haka ne, babu ismi man kadhaba ala nabi sallallahu alaihi wasallam, raqam 110, namba ta 110 kenan bayan wancan hadisin. Sai hadisi na huɗu, hadisul Mughira qala sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu inna kadhiban alayya laysa ka kadhibin ala ahadin, man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Hadisin Mughira bin Shu'ba kenan ko? Qala, ya ce sami'tu nabiyya, na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, yana cewa inna kadhiban alayya, lalle ƙarya a kaina, a gare ni, laisa ka kadhibin ala ahadin, ba kamar ƙarya ne ga wani ba wanda ba ni ba. Man kadhaba alayya muta'ammidan, duk wanda ya ƙarya gare ni da gangan, fa ta ba maqadahu minan nar, ya nemi wurin zaman sa gidan wuta. Kaga wannan magana ce babba, ɗan uwa. Mugira na so dan dubo mana tarjama shi, sai lokaci ya ƙure, sai dai gaba ko abi mu bashi ko. Akhrajahu al-Bukhari, Bukhari ya rawaito, ya fitar da wannan hadisin fi kitabil janaiz, cikin kitabul janaiz. Kaji inda ya kai shi, bayan ana magana jana'iza ana magana ƙarya ga annabi. Bukhari kenan. Babu ma yakrahu minan niyahati alal mayyiti. Kaji to, kaji ne ka magana ne ta gari ma'anar abin. Babin da ke bayani akan hana yin kuka na kera, shine niyaha ko, kukan da za a riƙa ya fi safurka ana keta tufafi, wayyo Allah, mun bani mun lalace, yau babbar giwa ta faɗi, babbar rumfa, ina za mu je? A'a, ba za ka dogara da Allah ba? Ka manta da rayuwar annabi, ba uwa ba uba. Mutane nawa ne marayu suka tashi kuma suka rayu suka zama mutane? Nawa ne mai iyayensu kuma abin da yana da cikin wahala? Kuskure ne. Shi yasa kaga a wurin sai shi ya kawo shi wurin a nan lambar hadisi ta 1291. Kaga tafiya ta tafi kenan can ciki kitabul jana'iz. To wannan ƙarƙashin muƙaddima ya ɗan rairayo wannan babin ya kama na wannan. To sai littafi da ya fara shine kitabul awwal, kitabul iman. An gan shi ko? Ya ce awwalan babul imani ma huwa wa bayanu khisalihi. Babin da zai bayani akan menene imani. A wai ba dai lokaci, amma dai minti 5 za mu iya ko? Za mu iya shigar da hadisi ɗaya ko? Inda ya san hadisin. Babul imani ma huwa bayanu khisalihi. Hadithu Abi Hurairata qala kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam barizan yawman lin-nas, فأتاه جبريل فقال ما الإيمان؟ قال الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه وبلقائه ورسله وتؤمن بالبعث. قال ما الإسلام؟ قال الإسلام أن تعبد الله ولا تشرك به وتقيم الصلاة وتؤدي الزكاة المفروضة وتصوم رمضان. قال ما الإحسان؟ قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال متى الساعة؟ قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. Wa ko ya ce wa sa'ukhbiruka an asharatiha idza waladatil amatu rabbaha wa idza tadawala ru'atul ibil al buhmi fil bunyan fi khamsin la ya'lamuhunna illa Allah. Thumma tala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam inna Allaha indahu ilmu sa'a al-aya. Thumma adbara faqala rudduhu falam yaraw shay'an. Faqala hadha Jibrilu jaa yu'allimu an-nasa dinahum. Qala Abu Abdullah ja'ala dhalika kullahu min al-iman. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-iman, babu su'ali Jibril an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ko su'alu Jibril an-nabi sallallahu alaihi wasallam an al-iman wal islam. To an nuna lokaci kuma tun da ɗauka ake, banda ku da kuke ƙoƙari ku baro gidajenku da hidindimun ku zo ku saurara, to akwai wanda su ba su iya samun wannan dama, ko dan nisan inda suke ko kuma dan uzurori na lokaci. Don muka ce za mu tsallake bayanin da za a yi bai shiga ba, su ba za su ƙaru ba. Saboda haka sai ku yi haƙuri, duka mu yi haƙuri abin da ya samu dai Mai addu'a Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Shi ilimi a yau ko a da ɗin ma ba fa yawa ake buƙata kaɗai ba, ana buƙata aiki da abin da aka karanta. Yanzu wancan babin da muka karanta na yi ma annabi ƙarya, ka je ka kiyaye, ba yi ma kowa ma yi mai ƙarya haramun ne. Ta abin da bai baka ci ka girba, to ina ga manzo? Kaga dole kai ta kafa kafa, ka tsaya ka san meye hadisi. In za ka ce annabi ya ce, to ka tabbata abin da ya ce ne. In babu, ka ja bakin ka kai shiru. Haka ma bayan Allah ka dina musu ƙarya. Kaga muka kiyaye wannan, muka yaɗa wannan cikin society ɗinmu. Abin da ake ce ma isha'at su ne abubuwa na ƙarya, abin da ba faɗi ba ƙirƙire shi, ka je kai kuma kai ta yaɗawa. Wanda ɗabi'a ce ta munafukai, yan uwa, ba ɗabi'a ce ta mumini ba. Shi yasa kullum ba a so ka yawaita magana in ba da dalili ba. Abin inda dalili kai magana, in babu to ka ja bakin ka kai shiru. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Abin da muka karanta daidai, Allah ya mana tarayya a ladan. Abin da ne kuskure kuma Allah ya gafarta.